Masoya mahaƙurci ne mawadaci, ka riƙe haƙuri a soyayya za ka yi wadace. Babu wanda baya soyayya ƙarshen zance, wanda ya riƙe so da gaskiya bai san ai ƙwace. In har ka faɗa tarkon so baka yi aune ba, to za ka ji gata ka sani za ka sha azaba. Ba a sabo da ƙauna don ba ta san kowa. Wasu ta musu daɗi, wasu kawo ba ta yi musu ba. Ba ta san sabo ba, sannan ba ta san bako ba. Ta sa wasu kuka a duniya ba zaɓe take ba. Cikin maza da mata shi so bai san yaro ba. Dukkanin mai rayuwa ba za ya guje tarkon ba. Zarge kafan gudunsa ba za ka iya ba. Za ka yi masa kuka shi kan ba za ya kula ba. Ka yi so don Allah domin wata ranka ci riba. Ni da shiga soyayya na faɗa ba zaɓe ne ba. In har ya shige ka cire shi ba za ka iya ba. Zaka ta yi masa bauta tausayinka ba za ya iya ba. Komai na faɗa akan so ni ban ma fara ba. Soyayya kenan mai kama mutum da aljani. Kula da masoyi shi ne ke sa gaman jini. Dukkanin mai yin so dole zai yawaita tunani. A cikin al'umma wasu ya saka su hawan jini. Ya idan ka buɗe so zai hana maka kai gani. A cikin zuciya ne so ke saka mana sansani. Kome so zai ma kai kaɗan kai masa gunguni. Akwai so ƙauye sannan akwai shi a birni. Mai ciwon ƙauna ka sani ba a yi masa magani. Wasu ya musu daɗi daga ƙauye sun zo birni. Soyayya kenan ka riƙe ta ta saka hawan jini. In har ka sake ta nan ne za ta saka tunani. Soyayya kenan mai sanya zubar hawaye. Baka sha komai ba za ta saka kai ta maye. Wanda bai san so ba shine zai ta jaye-jaye. In ka ga masoya wa'yansu kamar 'yan tagwaye. In ranar rabuwa ta zo kwai zubar hawaye. Wanda ta yi masa daɗi barwansa da zubar hawaye. Wanda ya riƙe ƙauna da gaskiya shi bai jaye-jaye. Komai za ku ce akan so ni dai ban jaye-jaye. Ka riƙe kalma ɗaya a gurin mai so kai tausayi. So ba shi da lokaci wai a ce zafi ko sanyi. Ka zamo mai uzuri a gurin mai son ka tausayi. Ya ka riƙe shi da gaskiya.